Kwana.
Yusuf.
Ba ƙaramin tashin hankali ba ne a matsayinka na uba a kira ka a ce an kama ɗanka, kuma ka fahimci cewa masu baka wannan saƙon 'yan ta'addar daji ne suka yi garkuwa da ɗanka, suna neman miliyoyin kuɗi ko ka biya ko a kashe shi. Irin wannan ce ta faru da wani uba a cikin wani takaitaccen bidiyo wanda a cikinsa aka ji sautin wata waya da aka yi tsakanin mahaifi da 'ya'yansa a gaban 'yan garkuwa waɗanda suka tarsasa yaran su yi magana da mahaifinsu domin ƙarfafa su akan biyan kuɗin fansa. Na samu wannan bidiyo ne a shafin Sheikh Murtala Asada yayin da ya ɗora bidiyon yana nuna mamaki a fili game da yadda shugabanni suka bar tsaro ya lalace kuma suke ta yaudarar mutane dare da rana da cewa sun kawo tsaro a cikin Najeriya.
Yusuf, ya kake?
Dan Allah ka taimaka, ka taimaka, wallahi muna cikin wani hali, wallahi muna cikin wani hali. Dan Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan yau, dan Allah su kirke mu, dan Allah, wallahi, dan Allah ka taimaka, dan Allah ka taimaka, ka taimaka, da Allah, da Allah, da Allah, da Allah ka taimaka, da Allah ka taimaka, da Allah, da Allah ka taimaka, ka kawo, da Allah ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka, ka taimaka, ka kawo da girman Allah, Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan, da Allah, da Allah.
Na uku.
Da Allah ka taimaka ka kawo kuɗin nan da girman Allah.
Na uku.
Ka ji su?
Na jiya.
Kana jin su?
Eh, na jiya.
To kana ji Alhaji, ka san abin da nika so da kai?
A'a.
Ka nemi kuɗin na ka kawo ka anshi yaran ka, tsakanin da Allah ban ɓoye maka, kana ji?
To insha Allah.
Bari in faɗa ma wata magana, kana ji ko?
Na jin ka.
Wallahi wallahi gaskiya nika faɗa ma, ko ka yadda ko kakka yadda ma, wannan ra'ayi gare ka yake, ko ka yadda ko ka yadda. Wannan zaɓi gare ka yake, in dai kana son ɗiyanka ka tabbatar kana son su. To duk wata dukiya da za ka ganin kana da misali don ka riƙe ta don ka yi amfani da ita, to rayuwar ɗiyanka sun yi maka.
To mu duk na duke take. Inda akwai ta da yanzu ba a zo an kashe shi ba. Na gama abu da na sa kasuwa. Har yanzu ba a zo an kace ba.
To ka sani tsakani da Allah waɗanga yaran tsakani na har da Allah. Duk ran da ka ga mun kai adadin lokacin da mun ka ɗiba wanda muka iya riƙe su, tsakanina da Allah da Annabi. Kuɗi dai naka dai don dai miliyan 5 na Allah muna iya hankula da su, tunda Allah na tuba miliyan nawa mun ka ci ga duniya.
To wallahi mu dubbo ni ba miliyan 5 ba, 'yan miliyan 100 da kace ina da su ya. To ranar da na baka su ka ban yaran da. Wallahi dan bai miliyan 5 ba wani abu ba ne. In dai ga kuɗin. Da ina da
kana ji. Abin da nika son mu yi da kai.
To.
Shin yaran ga kana da niyyar an su ko ba ka da niyyar an su? Kawai mu karkare magana da ni da kai.
Ina da niyyar an su.
Kana da niyyar an su. Shin ka yarda da yaran ga suna cikin mawali ko baka?
Na ji yanzu ba, na ji abin da ka musu ba. Na ji mu dubbu. Na ji.
Menene me aka yi masu?
Na ji bulala ce ana ta zane su ko. Na ji suna ta kuka.
Ni ba na yanzu da yanzu daga yanzu ba na ƙara sa a buge su, ka gane? Amma alƙawarin Allah magana bugu ba ta. Amma in za ka kawo kuɗi ka kawo kuɗi, in ba ka kawo kuɗi kuma tsakanina da Allah da Annabi ban ɓoye maka halbi maka yare zan yi kamar ka gaba na in tafi da wasu, don ba su za su sa in zanna ba, kuma ba su ba daga suna bari ba, kuma ba daga su kuɗi za su ba zuwa wurina ba.
Ka san wani abu Modibbo? To dai tsakanin da kai akwai tausayi akwai fahimta kaga.
Yawwa.
Ni alfarma guda na ƙara biɗa gare ka wadda kuma na san kana yi min ita, in kam ita wallahi baka faɗi ba cikin alfarma ga in kam ita ba.
Wace alfarma?
Don Allah cikin miliyan 5 ka ƙara rage mai wani abu yanzu in kama kuɗin nan ka ban yaran nan.
Wallahi wallahi ka san dai naira 5, ka dai san naira ma cikin kuɗi, in ba naira ba kuɗi ko. Kuɗi an daga in ka ce maka babu naira ai kaga kenan kamar akwai wani abu wanda ba su cika ba ko. Wallahi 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 naira 5 ban iya cire. Biyar wagga. Ban iya cire maka ita. In ka yi niyya ka yi. In ba ka yi niyya ba ka hito hili kai ran kai daɗe harkan nan ban iya ta.
To yanzu dai ina ji abun da yanzu kaga gidan da na sa kasuwa gidana na inda kun ka zo kun ka ɗauke su. Har yanzu an rasa mai saye ne.
Ana mi?
Gidan da nisa kasuwa na wannan nan inda kun ka zo kun ka ɗauki yaran nan.
Eh.
Har yanzu ana son mai saye ne wallahi.
Ana ciniki ne?
Eh, ciniki ne ka yanzu a samu mai sayan ƙara haɗawa da abin da akwai sai in baka.
To ni ka yanzu Alhaji duk abin da za ka yi. Ka yi ka yi, kana ji? Ni dai kuɗi su ne. Yawwa. In ka kawo ɗiyanka ga hannu. In ba ka kawo ba, to tsakanina da Allah da Annabi sai kai hankuri da ɗiyanka. Don wallahi, wallahi ban yi kuɗi ba kuɗin nan.
To.
Amma na yadda in ba ka kawo kuɗin ba, na yadda in ba ka kawo kuɗin ba, tunda har na umurci kuɗi gare ka. Kai kawo. To na san da alƙawari ko kashe su na yi ban da haƙƙin su tunda kuɗi na biɗa gare ka, ka ƙi bani kuɗi. To don na kashe su haƙƙin ni gare ni. Ya ka kai ka kashe ɗiyan ga ko?
Ai Modibbo abin da za ka so ka diba guda ne, Modibbo. Kai musulmi ne, musulmi.
Ni yanzu wanga tsarin da ka ji na tsara shi ne in ka ga abin da ka iya yi maka ka yi. In ba ka ga abin da ka iya maka ba kuma kai ka hito hili lan kai daɗi kai kuɗin nan babu. Yaran nan in kashe su za ka yi kawai ka kashe su, ni kuma in Allah ya yarda zan in dai babba waya kana da WhatsApp. Zan kashe kuma zan ɗauke su hoto zan tura maka ka tabbatar da na kashe su. Don ba ƙaramin aiki na ba ne kuma ba yau na fara wagga sana'a daga yanzu na fara na kai ƙarshen ta ba.
To Allah ya kyauta Modibbo.
Yawwa.
Za a biɗa za a baka. Allah ya
Ba za a biɗa za a bani ba. Don ka ga yara ga sunan yau kwana biyu rabon su da su sa wani abu ga bakin su. Amma in mun gyarawa ne na yadda raka za zan kama kuɗin nan zan ci gaba da ba su abinci.
To yanzu dai da na sai da gidan nan in yau an ka sai shi. To in yau an ka sai shi ko gobe to da kai mai magana da kasance ma ran kaza zan zo in ba kuɗin ka sai ka bani a rana.
Ok, ran kaza. To kamar wata rana kenan.
Shi ne cewa in yau kaga an sai misali yau ba yau Litinin ba.
Eh, yau Litinin.
To in misali yau an samu dillalan sun zo an sai gidan. Zuwa ranar ba ina zuwa in ce ma ina zan same ka ko kuma in tura ma zan yi ka faɗa min ko kuma ina zan same ka in ba kuɗin ka sai in zo in baka.
Kana ji kai Alhaji?
Eh, ina ji Modibbo.
Ka san faɗa matan tagarar gaskiya?
Eh.
Yaran ka kwanan su na hannuna.
Kaga sun kusa kwana 5 ko 4.
Kwana 5 ko? To alƙawalin Allah ni na ɗauko mutum sati ya kai hannuna. Ban abba in ba abban kuma zan kashe shi in kashe gidan wani. Alƙawali ne wanga.
To subhanallah. Allah ya kyauta Modibbo.
Yawwa. Don ba ni tsaya in maka minahiki saboda ni bari in faɗa maka gaskiya ko cikin gidanmu ba ne ma uwayenmu minahiki.
Ai bai da daɗi. Minahici bai da daɗi.
Yawwa, don ban iya harkar minahiki ba ha gani tun da nika ga harkar ban taɓa ɗauko mutumin da ya fi sati hannuna ba.
Okay.
Yawwa. In ka yi niyya gobe ka haɗa kuɗin nan daga yanzu zuwa gobe. Zuwa gobe har zuwa 12 na rana, har ƙarfe 2 na rana. In ka haɗa kuɗin nan ka kawo. In kuma baka haɗa kuɗin nan ba yau dai 5. Gobe 6. Banda gobe 7. To alƙawarin Allah ran 7 ɗin nan kawai lalle lalle Allah da zan cika buri na zai cika ko akan kuɗi waɗanda na umurta ko kuma akan rayukan ƴan ɗiyanka.
To yanzu kai Modibbo kaga jiya kai na ce ma na sayar na matata da ɗan mashin ina da wasu da abubuwa da abokan tara min. Kaga ina da miliyan 2 ƙasa yanzu haka.
Miliyan nawa?
2 ƙasa yanzu haka. Wallahi su a gaba da daji.
Ni wallahi yanzu in kace mani yanzu miliyan 4 gare ka da rabi saura rabi to ni sai na jira ka haɗa rabin nan.
To Modibbo. Wallahi yanzu ka ce miliyan 2 ɗin nan ƙasa in baka su Modibbo yanzu nan 12 na rana yau. To ka taimaka mu. Yaran nan ɗayan ka ne wallahi, ƙannan ka ne kuma.
Wallahi wallahi in dai waɗanga ɗiyan sai na anshi miliyan 2 gare su tsakanina da Allah ƙara in sako su su gida. In dai don miliyan 2 zan ansa gare su.
To Modibbo.
Ko zan ansa ga uwayen tsakanina da Allah ƙara in ba su su gida. Wallahi.
To Modibbo, Modibbo dai taimakon gare kowa na biɗar taimako wurin Allah kuma alfarma kowa na biɗar ta.
Yawwa.
Kuma ka ga Eh.
Don kuma Alhaji, Alhaji duk bala'in da an ka kulla ma yaran ga Alhaji.
To Modibbo an ya ga wani bai shawara wallahi Alhaji Jabba da bai da shi ba. Nace za ku yi magana da shi ya ce ma shi bai ma son yi magana. Don Allah in je in ba shi wuri. Ka san mai alƙawari kace in haɗa ka da shi ya.
Eh.
Na yi ce shi bai ma son yi magana in je in ba shi wuri don Allah.
To ka ga yanzu wannan rayuwa ga alaka kuma su naka a zuwa ƙara da wuri ne mutane sun ka nuna mai sun ka garshen hankali na dan mi mutum ya baro wurin ku aka zo a haɗa shi da shi kuma don Allah in ji yan masu wuri. In ka kura da an kai wurin nan sai ka tausaya mai.
To in kana kame Alhaji ka kame Alhaji. Don shi Alhaji ke gwada mana gidan kuma sai tabbata mana ga sana'arka.
To idan yanzu Modibbo don Allah alfarma da na ka biɗa ka wa ya Rasulullahi, ka wa girman Allah, ka wa girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Modibbo, ba dan halina ba, dan wanda halicci wanda muka bauta wanda muka makomi kuma don Allah ka taimaka min kan yaran nan, ka raga min in kawo kuɗin nan ka ban yaran nan, wallahi abin da aka ci ana ci ban da shi.
To wallahi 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 ban iya cire maka ₦5 ga abin da na ce maka.
To Allah ya kyauta, zan ci gaba da na tara zan kira ka sai yanzu an sa zuwa gobe in Allah an sai da sa an sai da gidan sun cika zan kira ka sai ka faɗa mini zan zo in kama kuɗin ka.
Yawwa magana gaskiya. Duk yanda za ka yi kuɗin nan kada su wuce Talata.
To insha Allah.
In fa ka yadda, in kuma baka yadda ba tsakanina da Allah za ka ga ƙazamin aiki. Wallahi.
To ai mu dubu Allah ya kyauta.
Tsakanina da Allah in dai kuɗin nan sun kauce Talata, kai Talata ma ni ka son kuɗin nan kawai ka kawo su.
Ban da ina kace Talata haka son mu dubu. Ka dai dan ƙara ɗagawa. Ka san yanzu ba kuɗi akwai ƙasa ba ga rayuwa ba.
Na rance da Allah da Annabi ban ya ɗaga maka ƙafa daidai da ƙwayar zarra.
Tawo. To Allah ya kyauta mu dubu.
Yawwa.
Na gode.
In kuma Talata ta yi, in Talata ta yi na gaba kawo kuɗin ba da marance da mangare ba zan hal zan tura maka shi ka tabbatar da ga ya halababbe ga ya ƙasashen shi. Daga nan da safe in nace ka kawo kuɗin ba kawo ba na ɗan ɗanka. Sannan shi ma sai in halbe shi don garanti garanti in zan fara kashewa wallahi ban kashe naka.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.